Wato wai abu ne ma'adin na ƙasa wanda ake ɗauko shi a sarrafa shi, kamar duwatsu da ake ɗauka a sarrafa su zama siminti, to wannan shine karmantako. Eh, karmantako. Eh.
Juli.
Juli suke cewa da Kanuri kenan. Ah, shine karmantako. Duk abin da za a ɗauko shi a sarrafa shi a ma'adin na ƙasa ya zama wani abu, shi ake cewa karmantako.
A nusa mutum mai yake zama?
Al'ajuri shine jan ƙasa.
Wal ajuri, yawa, ajur shine ainihin jan ƙasa, a koya suke cewa.
Koya.
Eh, yawanci da malamai suna jiƙa shi su yi wasalin Qur'ani da shi na yambari da sauransu haka. Kuma mata ma da suna yin wani abu da ake shafa a fuska, fanke ke ko me ake cewa, to shi ma duk ajur din ne.
Yanzu koda ya ɗauke shi.
Eh, ko da ba.
Sannan ka kwana tana shafa.
Suna yi a yanzu adan da yanzu duk an da shi su dinke yanzu. Fasulun.
Na'am.
Rabewa kenan. Idza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ta ganu ga mutum, ma'ana ya ga najasa zahiri, to gusila mahalluha, a wanke gurin da ainihin aka ga najasa. Kaga ta ayyana daga ainu ne, gashi nan zahiri an ga abin, to a wanke gurin da najasa ya taɓa. Fa in iltabasat, idan ya rikitar, anan zaka ga suna cewa wai in ya fantsama, ai ko fantsama in iya guri ɗaya fantsama iya gurin zaka wanke. Yana nufin fa in iltabasat, idan ya rikitar, ma'ana najasan ka tabbatar da ya taba amma ya rikitar da kai, ka rasa gane wani ɓangare ya taba jikin riga, to gusila saubu kullu, sai a wanke rigan gaba ɗaya. Wa man shakka fi isabatin najasa, wanda ya shakku cikin samuwar najasan, ya tabbatar da najasan ya dago amma yana shakkun ya taba ko bai taba rigan ba, to na baha ya yayyafa ruwa. Amma ko wannan in riga ne ko gurin sallah, in jiki ne dole ya wanke. Wa in aswabahu shay'un, idan wani abu ya samu jikin mutum, shakka fi najasati, sai yake shakku cikin najasuwan abin, ga abin ya taba amma yana shakku abin nan najasa ne ko ba najasa ba ne, fala na ba alai, babu wani yafi akan shi, kawai ya bari ba najasa ba ne. Wa man tazakkara najasa, wanda ya tuna da najasa, wa huwa fi salati, ba zai wanke ba, kawai zai bari a matsayin ba najasa ba ne kawai. Kamar yanzu ka gani kwatami ne ko tawada ne, kashin shi na kai kai ka kasu da ka bari kawai tawada tun da kai almajiri ne, ko kuma ka sha ruwa kuma yaro ka ɗauki yaro fitsari ya mun ko ruwan da na sha ne ya taba ni, ka bari ruwan ne kawai. In dai abin zahiri ka gani kake shakku abin najasa ko ba najasa ba, wancan kuma kana shakku najasan ya taba ko bai taba ba, shine zaka yi ruwa.
Na'am.
Wa man tazakkara najasa, wanda ya tuna da najasa, ko fi salati, yana cikin sallah sai ya tuna ashe rigan nan nashi ko inda yake sallan nan ko jikin shi akwai najasa, kada ma zai yanke sallah ya je wanke, sannan ya zai sake sabon sallah. Illa an ya khafa khurujal waqti, sai dai yana tsoron fitan lokaci ne, in ya yanke ma kan ya wanke lokaci zai wuce, to ya sallah da najasa. Wa man salla biha nasiyan, wanda yayi sallah da najasa da mantuwa, wa tazakkara ba'da salami, sai tuna bayan yayi sallama, a ada fil waqti, ya sake sallan in akwai sauran lokaci, lokaci ya wuce sallan shi. Faslun fara'idul wudu'i, farillan alwala dai sab'un guda bakwai ne. Anniyatu, na farko akwai niyya, wa ghaslul wajhi, da wanke fuska, wa ghaslul yadaini, da wanke hannaye, ila almirfaqaini, zuwa huyoyin hannu, wa masu ra'si, da shafan kai, wa ghaslu rijlaini, da wanke kafafuwa, ila alka'baini, zuwa idan kafa. Waddalku, da cuccuɗawa, din da ka zuba ruwa ka bi da hannunka ka cuɗa, wal fawru, da gaggautawa kar a yanke. Anan gaggautawa ba wai irin gaggawa na Hausa ce ka yi da sauri ba, a in ka fara kar ka yanke da wani abu sai ka kare. Shi yasa ma a wani waje zaka je na wa huwal muwala, shine jibinta, in ka fara ka jibinci abin ka gama, sannan ka yi wani aikin ka daban.
Na'am.
Wa sunanu, sunnonin alwala dai ghaslul yadayn, wanke hannaye, ilal ku'aini, zuwa wuyan hannu, inda shuru, yayin fara alwala, wal madmadatu, da kurkure baki, wal istinshaqu, da shakan ruwa, wal istinsaru, da facewa in ka shaka, wa raddu masi rasi, da juyo da shafan kai. Aha, wa masul uznaini, da shafan kunnuwa, wata jididul ma'i ma, da sabunta ruwa domin shafan kunnuwa. In ka shafi kai ka sake ɗiban sabon ruwa sannan ka shafi kunne. Wa tartibu bainal fara'idi, da jeranta tsakanin farillai. Wa man nasiya fardan, wanda ya mance wani farali, min abaihi, daga gaɓoɓuwan alwalan shi, fa in tazakkarahu, in ya tuna shi, bil qurbi, a kusa kusa, falahu fa'alahu, ya aikata shi, wa ma ba'dahu, da abin da yake bayan shi saboda wannan tartibin. Wa in bala, idan ko lokaci yayi tsawo ya tuna, fa'alahu wa da ya aikata gurin shi kadai kawai zai wanke. Wa adama sallah qablahu, amma ya maimaita sallan da yayi na farilla kafin ya wanke wannan gurin.
Wa in taraka sunnatan, idan ko sunna ya bari alwala, fa ala ya aikata ta saboda wani sallan da zai nan gaban zai aiki da wannan alwalan, wala yu'idu salata, amma ba zai sake sallan da yayi kafin ya wanke wannan sunnan ba.
Na'am.
Wa man nasiya lum'atan, wanda ya mance wani fari, wani guri fari wanda bai wanku ba, ga sala ya wanke wannan gurin wa da wushi kadai bi niyatin da niyya. Kaga tun da yake da niyya, in mutum ya wanke ba da niyya ba, yanzu misali mutum yayi alwala sai a hannun shi akwai inda bai samu ruwa ba, sai ya ce bari in tashi ɗebo ruwan, yana tashi sai ya manta, yana fita sai aka zabga ruwan sama, kaga ruwan saman zai wanke gurin, amma lokacin da ruwan yake wankewa ba da niyan wanke lum'a ba ne, to yanzu wannan wankewan bai wanke mar gurin ba.
Bai da kalma a Hausa.
Eh, fari ake cewa, fari, fari suke cewa, wani fari, guri fari, eh.
Fari ko bari?
Fari.
Na'am.
Amma kuma fari din fa kala biyu ne, akwai fari na rashin ruwan sama, akwai kuma fari na lum'a.
Yawwa. Na'am.
Eh.
Amma duka kira da ɗaya ne.
Duk kiran ɗaya ne.
Na'am.
Aha. Shine ya ce wa man nasiya lum'atan, wanda ya mance wani fari ga salaha ya wanke ta wada ita kadai bin niyatin da niyya. Wa in salla qabla zalika, in ko yayi sallah kafin wankewan a da ya sake sallah. Wa man tazakkara al-madmadata, wanda ya tuna da kurkure baki wal istin shakar shakan ruwa ba da an shara fil waje, bayan ya haɗu cikin wanke fuska, fala yarju ilaiha, ba zai dawo kanta ba hatta yutimma wudu'a, har sai ya cika alwalan shi. Wa fadailu, mustahabban alwala dai at-tasmiyatu shine yin bismillah, wasiwaku da yin aswaki, wazaidu alal ghasilati ula, da abin da ya dadu bisa wankewa na farko, fil waji wal yadayn, cikin wanke fuska da hannun ka wanke na farko, na biyu, na uku, duka mustahabi ne.
Na'am.
Wal bidayatu bi muqaddamir rasi, da farawa da gaban kai idan ka zo shafa. Wa tartibu as-sunani, jeranta sunnonin alwala mustahabi ne. Wa qillatul ma'i, da karanta ruwa alal udwi, akan kowane gaba ka wanke shi da karanta ruwa, ma'ana kar kai bannan ruwa. Wa taqdimul yumna, da gabatar da dama alal yusra bisa hagu mustahabi ne. Wa yajibu taqlilu asabi yadaini, yana wajaba tsatsefe in yatsun hannu. Wa yustahabu fi asabi rijlaini, an so tsatsefe in yatsun kafa.
Na'am.
Wa yajibu takalilu liyatil khafifa, yana wajaba tsatsefe gemu sassauka fil wudu'i alwala dunal kasifati, amma banda gemu mai kauri. Wa yajibu takhliluha, yana wajaba tsatsefe gemu fil ghusli a wanka, walau kanar kasifatan, koda mai kauri din. Faslun nawaqibul wudu'i, abubuwan da suke warware alwala ahdasun, akwai karai abubuwan da suke karya alwala da kansu.
Na'am.
Wa asbabun, akwai sababai wanda suke janyo karyawan alwala. Fal ahdasu, karai abubuwan da suke karya alwala, na farko albawlu, akwai fitsari, wal gaidu, akwai bayan gari, wal rihu, akwai hutu, wal maziyu, akwai mazi, wal wadiyu, akwai wadi. To kaga wannan biyar din su alwala kadai suke karyawa. Kaga irin su mani, irin su haila, irin su jinin biki, su ba wai alwala suke karyawa, wankan suke karyawa.
Na'am.
Shi yasa a nan ya ka biyar ɗin nan masu karya alwala. In kai sama wayancan suna karya alwala, amma har wankan suke karyawa, sai ka sake wanka.
Shi wadi ya yake mana?
Eh, wadi sun sifanta suka ce wani ruwa ne fari mai kauri wanda mafi yawa yana fitowa bayan fitsari, shine wadi.
Akwai shekaru ko?
Kuma ba ta hanyar jin daɗi yake fitowa ba, wani shekaru, matuƙar je mutum ya balaga ya fito da wannan sifan, sunan shi wadi. In ya fito ta hanyar jin daɗi kuma shine mazi.
Na'am.
Aha, sai dai mazi siriri ne, wadi kuma mai kauri ne. Wal asbabu, sababai kuma su ne annawmu saqilu, bacci mai nauyi. Kaga abin da yasa aka bambance wancan kari shi yake karya alwala, wannan kuma sababi wanda in ya same ka ana tunanin alwalan zai iya karyewa baka sani ba, saboda haka shi ma sai aka bar shi a sababi na karyewan alwala.
Na'am. Na'am.
Wal ijma'i, da suma, wal sukuru, da maye, wal jununu, da hauka, wayannan abubuwan duk sababi ne na karyewan alwala.
Na'am.
Wal qiblatu, da sumba, wa lamsul mar'ati, da shafan mace, in ƙasa da lazzata, in ya shafe ta da nufin jin daɗi, aw waje da ko ya samu jin daɗin.
Na'am. Na'am.
Wa masu zakari, da shafan zakari, bi baɗinin kafi, da cikin tafi, aw bi baɗinin asabi, ko da cikin yan yatsu.
Na'am.
Wa man shakka fi hadasin, wanda ya shakku cikin wani kari, wajaba alaihi wudu'u, alwala ya wajaba akan shi.
Na'am.
Kaga ya ce wani kari karan mun irgo su wajen guda biyar. To mutum yana shakkun ɗaya daga cikin su ya same shi, alwala ya wajaba.
Na'am.
Illa an yakuna muwaswisan, sai dai ya zama mai waswasi ne, fala shi alai, ba komai akan shi dan wannan waswasi. Wa yajibu alai ghuslu zakari kulli, wajibi ne akan shi wanke zakarin shi dukkan shi, minal mazi, daga mazi. Wala yaghsilu al-unsayni, amma ba zai wanke maraina ba.
Wal maziyu, mazi huwa al ma'u, shine ruwan nan al kharij mai fita inda shahawatu sugura, yayin karamar sha'awa. Bi tafakkurin, karamar sha'awa tana faruwa ta hanyar tunani, au nazarin ko kallo, au gairi ko nishi.
Na'am.
Faslun la yahillu li ghairi al mutawaddi'i salatun. Sallah baya halatta ga wanda ba shi da alwala, wala qawafun bi halatta ya qawafi ba, wala masu muskatil qur'ani bi halatta ya shafi rubutu na alqur'ani al'azimi mai girma ba, wala jildiya bi halatta ya taba fatan da qur'ani yake ciki ba, la biyadi ba wai da hannun shi ba, wala bi'udin ko da wani sanda bi halatta ya ratiyo fatan da qur'ani yake ciki bai da alwala ba, wala da gafakan qur'ani kamar wannan ba akwai qur'ani a ciki ba, ba wai ana nufin yamcin gafakan ba, wanda qur'ani yake ciki. Shi yasa yace jildihi, jildiha, fatan da alqur'ani yake ciki, to bi halatta ya taba wannan fatan ba. Shi muke cewa gafaka ko da kanuni me sunan shi wannan?
Baktar.
Baktar. Wannan na daɗe ban ji ba, da na sani amma shine baktar, shine gafaka. La biyadihi, ba da hannun shi ba, wala bi'udin ko da wani itace bi halatta ya ɗauki fatan da Qur'ani yake ciki ba, wala wihi da makamancin shi, illa juz'a, sai dai juz'i wani yanki min ha daga cikin Qur'ani, lil muta'allimi fihi, ga mai neman ilimi cikin alqur'ani. Wala masu lauhil qur'anil azim, bi halatta ba shafan allan alqur'ani mai girma ala gairi wudu'i, a bisa rashin alwala ko kuma a bisa wani alwala, misali bai da alwala, illa li muta'allimi fihi, shi ma sai dai ga mai neman ilimi cikin allan, aw mu'allimi yusabihu, ko malamin da zai gyara allan. Wasabiyu, yaro ƙarami, fi masil qur'ani, cikin shafan alqur'ani, kal kabiri, kaman babba yake, yaro ƙarami ma ya ɗauka an yi laifi. Wal ismu, sai dai zunubin alamu nawilihi lahu, yana kan wanda ya daura mar ɗaukan alqur'ani. Wa man salla bi ghairi wudu'in amidan, wanda yi sallah da wani alwala, ma'ana yi sallah ba alwala da gangar, fa huwa kafirun, wannan mutumin ya kafirta, wal iyazu billah, Allah ya kiyaye mu. Faslun yajibul guslu, wanka yana wajaba min thalathati ashiya, daga abubuwa uku. Aljanabati, na farko dai janaba in ya kama, wal haidi da jinin haila, wan nifasi da jinin biki. Fal janabatu qismani, janaba kala biyu ne. Ahaduhuma, na farkon su dai ko kuma ɗaya daga cikin su shine khurujul mani, fitan mani, bilazzatin mu'tadatin, in ya fita ta hanyar jin daɗi da aka saba, fi naumin, a cikin bacci, aw yaqazatin, ko a farke, bi jima'in, da saduwa da mace, aw gairihi, ko wani shi. Wannan kala na farko kenan daga cikin kalolin ainihin janaba guda biyu. Wasani, kala na biyu kuma, ko kuma mu ce ainihin nau'i na biyu ko yanki na biyu, magibul hashafati fil farji, ɓuyan kan kaciya a cikin farji yana wajabta wanka. Wa man ra'a fi manamihi, wanda yayi mafarki ya gani cikin baccin shi, ka annahu jami'u, kamar yana saduwa da wata, wallam yakhruj minhu maniyun, amma da ya farka mani bai fito a jikin shi ba, fala shi alai, ba komai akan shi. Wa man wajada fi thawbi maniyan yabisan, amma wanda ya ga busasshen mani a jikin rigan shi, la yadri mata sabo, bai san yaushe ya samu wannan maniyin ba, ya ta sallah, yanzu abin da zai yi je wankan, wa adama sallah, sai maimaita abin da ya sallata, min asiri naumacin nama fihi, daga ƙarshen baccin da ya yi baccin cikin wannan rigan, sai ya tuna daga yaushe ne ban ƙara yin bacci da wannan wandon ba, sai ya wanka ya sako sallah tun daga wannan lokacin. Shi ma kuma a tsakanin in ya samu yayi wankan janaba shikenan, zuwa iya wannan wankan janaban zai sake wannan sallah. Fasulun fara'idul gusuli, farillan wanka, anniyatu, yin niyya farilla ne inda shuru'i, yayin fara wankan, wal fauru, da gaggautawa, in ka fara karka yanke da komai sai ka gama, waddalku, da cuccuɗawa, duk inda ka zuba ruwa sai ka bi ka cuɗa, wal umumu, da game jiki da ruwa. Wa'annan hudun su ne farillan wanka. Wa sunanuhu, sunnoyin wanka ne, ghaslul yadaini, wanke hannaye, ilal kuwayin, zuwa wuyan hannu, kal wudu'i, kaman alwala, wal madmadatu, kurkure baki, wal istinshaqu, da shakan ruwa, wal istinsaru, da facewa, wa ghaslu simakil uznaini, da wanke kofofin kunnuwa. Wahiya, in baka san kofan kunne ba, shine as-suqbatu dakilatu, wannan ramin da ya shiga fi ra'asi, cikin kai. Wa amma safatul uzni, amma wannan fatocin kunnuwan, fa yajibu ghaslu zahiri wa batini, yana wajaba mutum ya wanke bayan su da cikin su gaba ɗaya. Wa fada'i na sima shine kofan kunne, Ƙofan da ya shiga an ka leƙa kunne, wannan ramin da ya shiga shine yace as-suqbatu dakilatu fi ra's. Ko yawwa, dakilatu, ramin da ya shiga.